Right Honorable Ismail Jibrin Ɗangora. Mai martaba Sarkin Musulunci, Sarkin Kanawa, adalin sarki, masoyin manzo sallallahu alaihi wasallam, mai girma Sa Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi na biyu, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Wani ɗan riƙe mana kan wani abu.
Masu girma kwamishinoni, masu ba gwamna shawara,
Haka za ka yi malam.
masu girma ciyamomi na ƙananan hukumomi 44, shugabannin hukumomi na gwamnati, masu girma 'yan majalisar sarki da hakimai, jami'an tsaro, manyan baƙi daga faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje da suke wannan gurin, sauran al'ummar musulmi da sauran 'yan tawagar mai martaba sarki, saman hakimai da sauran manyan mutane, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Kamar yadda aka yi bayani, duk ƙarshen azumin watan Ramadan ya zama al'ada mai martaba sarkin Kano da tawagarsa su zo gidan gwamnati domin sada zumunci. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu tsawon rai, ya ba mu lafiya, ya sa muka ga azumin watan Ramadan na wannan shekara, kuma ya ba mu ikon muka kammala shi lafiya. Ina addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda aka yanta a wannan wata mai albarka. A taƙaice, kusan duk abin da nake so na faɗa, ina ga mai martaba da kansa ya faɗa cikin ɗan ƙaramin lokaci. Amma babban abu shi ne, a maimakon gwamnatin jihar Kano, muna so mu yi wa mai martaba da tawagarsa barka da sallah. Muna kuma so mu yi musu godiya musamman bisa irin haɗin kai da ake ba wannan gwamnati daga wannan masarauta mai albarka, da irin hoɓɓasa da ake na ƙoƙarin haɗin kan al'ummar jihar Kano. Da Allah ɗan yi haƙuri a irin ƙoƙari na masarautar Kano na haɗa kan al'ummar musulmi da haɗa kan sauran al'umma na wannan jiha, da ƙoƙarin mai martaba sarkin Kano wajen tabbatar da tarbiyyar 'ya'yanmu, hana su shaye-shaye, tabbatar da cewa sun je makaranta, da kuma hana su shiga cikin abubuwa marasa kyau, musamman fitowa a yi tarzoma. Muna Muna gode mai martaba da irin wannan hoɓɓasa. Yau a Kano muna da sarki. Mutane da yawa sun kasa ganewa ni'imar da Allah ya mana na bamu wannan sarki a matsayin shugaba. Na ɗayan, ka duba harka addini, kusan a Najeriya yana ɗaya daga cikin very few sarakuna da suke wucewa gaba wajen hidimtawa al'umma, wajen hidimtawa addinin Musulunci. Ko a wannan sallah, martaba ne jagoranci sallah. Tun da ya zo, za a iya ƙirga ranakun Juma'a wanda ba shi ne ya jagoranci sallar Juma'a ba. Za a iya gaya mu a faɗin Najeriya sarakuna nawa ne ke jagorantar sallar Juma'a ko sallar Idi? Shin wannan ba ni'ima ba ce wacce Allah ya mana? In aka duba fanni na ilimin zamani, bai kai ƙoli ba. Duk abin da ɗan boko yake buƙata, kina ce masa dokta ko professor, bai je ya yi ba. Duk abin da wata jiha take buƙata, ta samu wani fitacce wanda za a ce a gwamnatin tarayya shi ma ya zama wani abu, bai riƙe Central Bank ba? In ba Central Bank, akwai wata gwamnati ko ta federal ko ta jiha ko ma ƙananan hukumomi da za su iya gudanar da ayyuka? Kuna ji a maganarsa, har yanzu tunani yake, roƙo yake a taimaki ciyamomi. Saboda me? Saboda kishin al'umma da yake yi wa ƙasa. Shin wannan da ya zama babban gwamna na Central Bank ba abin alfaharin Kanawa ba ne? Ƙoƙarin haɗin kan al'ummar Musulmi, musamman malamanmu, dukkan ɗariƙoƙin nan, mai martaba ya yi ƙoƙari ya haɗa kawunansu. Yau a wannan guri dukkan ɗariƙoƙin nan suna da. Wannan ba alfaharin jihar Kano ba?
Alhamdulillah.
Saboda haka mu a Kano muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mana wannan. Sauran sarakunanmu gaba ɗaya waɗanda muka naɗa masu daraja ta biyu, shin an taɓa samun haɗin kai na dukkan masarautu irin lokacin wannan ba? An yi majalisa ta gudanarwa ta sarautar jihar Kano. For the first time da sarakunanmu na Gaya, na Rano, na Ƙaraye suke shigowa gidan mai martaba ya jagoranci meetings ta yadda ake bujiro da ayyuka na alkhairi ga al'umma. Wannan abubuwa, abubuwa ne na alkhairi, abubuwa ne na alfahari. Yanzu mai ba da shawara kan harkokin masarautu a jawabinsa yake nuna yadda aka samu haɗin kai na dukkan gidaje. Haka shi ma mai martaba ya magana. An taɓa samun lokacin da aka kashe gidaje, aka hana su kataɓus, aka rufe shafinsu.
Yau cikin ikon Allah duk ga su a nan. Shin wannan ba ni'ima ba ce Allah ya mana?
Alhamdulillah.
Abin da ya sa nake wannan bayani, domin mu ƙara kira ga al'umma su ƙara fahimtar ni'imomi da Allah ya mana, su ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su ƙara godiya, sannan a ƙara addu'a. Allah Ubangiji ya bar wannan danƙo na zumunci na ƙauna tsakanin masarautar jihar Kano da al'ummar jihar Kano baki. Kullum masarauta cikin addu'a take. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Kuma muna ganin amfanin wannan addu'o'i da ake. Yau Kano, duk ƙasar nan, duk faɗin arewa, babu jihar da take zaune lafiya.
Alhamdulillah. Haka yake.
Kuma gwamnati za ta ci gaba da tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Kullum muna magana, duk wani maƙiyin Kano wanda yake so ya sa wuta a jihar Kano, in Allah ya yarda za mu yaƙi wannan mutum. Domin Kano jiha ce ta mutane masu mutunci, mutane masu zaman lafiya, mutane masu riƙon addini. Na tabbatarwa da wannan masarauta a ƙarƙashin mai martaba sarki, za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata mu kyautata ma al'umma, musamman kan yadda mai martaba ya magana ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, tsaftace muhalli da abubuwa da yawa, tallafi ga matasa, sama musu ayyukan yi. Za mu ci gaba da wannan. Duk waɗannan ba sai mun yi bayani a ina muka fara kuma a ina muka tsaya. Allah kowa ya sani samar da abubuwa na alheri. Yau Kano, duk inda ka duba titi, muna nan muna farke lalataccen titi, muna shimfiɗa kwalta. Fatanmu shi ne duk cikin faɗin Kano, in Allah ya yarda ba za ka samu rami ba, za ka ga kwalta shimfiɗaɗɗiya wacce al'umma za su ji daɗin harkokin zirga-zirga.
Allah ya riƙo da hannunka.
Haka ƙananan hukumominmu duk gasu, ba inda ba mu koma muna aiki na tagwayen titunan kilomita 2 ba. Dukkanin ƙananan hukumomi ana nan ana yi. Wasu an gama, wasu ana kaiwa. Kuma duk inda muka yi, sai mun saka wutar lantarki ta sola, yadda yake ƙananan hukumominmu za a gan su kamar ka shigo birnin jihar Kano. Muna nan muna abubuwa na noma kamar yadda mai martaba. Kuma in Allah ya yarda mun yi tanadi mai kyau a kan harkar noma. Muna kira ga masarauta a ci gaba da faɗakar da matasa illoli na shan ƙwaya da illoli na harkar daba da illoli na sace wa mutane wayoyi. Wannan gwamnati ta matasa ce. Wannan gwamnati ci gaban matasa take so da sauran al'umma. Saboda haka za mu ci gaba in Allah ya yarda da abubuwa na alheri. Mai martaba, na ji daɗi ka yi magana a maimakon ciyamomi na ƙananan hukumomi, an roƙa musu al'amura. Ina so in sanar da mai martaba, tuni mun kammala wannan abin da aka roƙa. Kuma nan da 'yan kwanaki kaɗan za su ga alherin da ake magana. Ina so, saboda lokaci, mai martaba zai zaga, in ƙara sanar da mai martaba abubuwa na ayyukan alheri na ƙananan hukumomi.
Gwamna ne a kan gaba. Gwamna ne da kansa yake kirawo shugabanci na ALGON, ya tursasa su su je su kawo masa lissafi na abubuwa na alheri wanda ciyamomi za su je su gudana. Har faɗa nake da su, har ma competition na sa musu, mai martaba. Duk ciyaman ɗin da ya fara yin aiki bisa kuɗaɗe da aka ba su, ya kammala wannan aiki, to ya taho a guje, za mu tabbatar mun yarje masa ya koma ya yi ninkin da ninkin za mu ba. Ciyamomin kuma da suke bacci ba su son su yi aiki, su kuma wannan, mai martaba, ina roƙonka ka yi musu magana. Al'umma suke wa aiki, ba sai gwamna ya je yana roƙon su su al'umma aiki. Zaɓen su aka yi, ya zama dole a kansu su zo su ce ga irin ayyuka da suke so. Ma a taƙaice, abin da nake nunawa shine gwamna ya fi su damuwa akan aiki wa mutane aiki. A wannan gaba nake gode wa mai martaba sarkin da dukkan 'yan majalisarsa da suka samu damar zuwa wannan guri. Allah ya ƙara wa mai martaba sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa tsawon rai.
Amin.
Mu 'yan siyasa ne, muna da wa'adi bisa doka ta zaɓe, bisa doka ta ƙasa, constitution. Amma wannan bawan Allah
Allah ya biya buƙata.
Fatanmu shine Allah ya ba shi tsawon ran da kamar yadda iyayensa da kakanni suka yi mulkin Kano, kuma har suka dawwama kan wannan mulki har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke abinsu. To muna addu'a Allah ya bar shi akan wannan kujera. Allah ya ba shi tsawon rai da lafiya ingantacciya har lokacin kuma da ta Allah za ta kasance a gare shi, a gare mu baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, jawabi kenan muka saurara daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya gode mai martaba sarkin Kano bisa wannan ziyara da kuma muhimman saƙonni da ya bayar ko ya gabatar a wannan guri a madadin al'umma da masarautar Kano.
Buju, au.
Allah ya saka wa gwamna
Ni ɗan kasuwa, ni kasuwar shi warin nake.
Allah ya ba shi ƙwarin gwiwa na ci gaba da ayyukan alkhairi.
A gida.
Mai girma gwamna, saboda yanayi na lokaci, a daidai wannan guri za mu gayyaci mai ba gwamna shawara kan harkokin addinai na biyu, Malam Ali Muhammad.